Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Ba su da laifi, wadda Sadiya Muhammad Tahir ta wallafa. Jamila Ahmad Maidamma ita ce wacce ta aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda na juyo ina sake kallon su, wasu hawaye masu azabar ɗumi suka soma bin kumatuna. Mami da Mina, waɗannan mutanen ba zan daina son su ba, ba zan manta da su ba har abada, amma ba zan bari su ganni ba, don ganin nawa ba zai amfane su da komai ba sai baƙin ciki. Babu abin da zai biyo bayan komawa ta gare su sai ɓacin rai. Na daɗe a tsaye a wajen ina mai shatatar da hawaye, amma ba zan iya zuwa gare su ba, ina kallon su har suka shige gidan. Nan kuma na shiga cikin sabon tunani ina mai jero wa kaina tambayoyin da ban san amsar su ba. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Shin menene alaƙar su Mami da su Mu'azzam? ‘Yan uwa ne su ko kuwa sun haɗu ne ta wani dalilin? Ta hanyar Hajiya kenan, don na ganta zaune cikin falon kakan su Mu'azzam, kuma ita na ji ana yi wa sannu da zuwa ana tambayar ta yaya ƙafa. Ita ce kakar su Mu'azzam kenan, kuma maman su Abba. Idan haka ne kenan, yaya kakar Mina ƙanwa ce a wajen Hajiya kakar su Mu'azzam, uwa ɗaya uba ɗaya, domin kamar su ɗaya kamar an tsaga kara. Don in ban manta ba, ni da Mami mun taɓa zuwa mu gaishe ta bayan komawar mu gida ne ni da Mina muke tambayar ta ko wace ce wannan matar mai kama da yaya haka. Mami ta ce da mu yar mama ce, uwa ɗaya uba ɗaya. Ta ce yaya ma bata san tana zuwa gaishe ta ba. Da muka nemi sanin dalili, Mami ta ce mana dogon labari ne, amma yaya ba ta shiri sosai da danginta. Daga nan kuma bata sake gaya mana wani abu ba, mu kuma ba mu sake tambayar ta ba. To amma a yanzu zan iya yanke hukunci. Tabbas su Mami ‘yan uwan su Mu'azzam ne, ko mutum ukun da na gani a cikin gidan sun sake tabbatar mini da hakan, don suna zuwa gidanmu, kuma na sha ganinsa a gidan yaya, sai dai ko da wasa ban taɓa ganin su Mu'azzam ba ko sau ɗaya. Ban taɓa saninsa ba sai ranar da na haɗu da shi dalilin sulubuna. Hankalina tashi yake sake yi a kowane lokaci, wani tunani sabo ya faɗo zuciyata. Na yi imanin zamana cikin gidan su Mu'azzam ba mai ɗorewa ba ce, dole na bar shi ko ina so ko ba na so, amma ko zan bar shi ba na son barinsa cikin tashin hankali ko wulaƙanci. Har na fita titi da ƙafa, tafiya kawai nake yi ban tsaya ba. Tunanin da nake yi ya yi gaba da hankalina gaba ɗaya. Gidan su Mu'azzam zan koma, ba zan ce zan gudu ba a wannan lokacin. Dan da guduwar ita ce shawara ta farko da ke yawo a cikin zuciyata. Idan na gudu, ban yi wa Mu'azzam halacci ba, ban yi wa iyayensa ba. Har abada ba zan yi sanadiyyar sanya su kyamatar taimako ko yi wa mutane alkhairi ba. To amma dai dole ne na bar gidan taron nan a daidai wannan lokacin. Idan Mu'azzam ya dawo gida sai na shaida masa abin da na gani da abin da nake tsoro. Insha Allahu na san zai fahimce ni, shi da kansa na san zai ƙale ni na tafi saboda gudun abin da zai biyo baya. Idan waɗanda suka sanni a da can suka zo suka same ni a keɓe cikin gidan su Mu'azzam, ranar da duk wani asiri zai toni kenan. Idan haka ta faru, da wani ido zan kalli mama, wani irin hukunci za ta yanke mana? Ban ji tsayawar mota ba, sai dai kawai na ji muryarsa yana kirana. Khadija!
Na juyo da sauri na dube shi, ya leƙo kansa ta cikin tagar motan yana yi mini magana. Ki shigo mu tafi, ransa a ɓace yake sosai. Ban taɓa ganin Mu'azzam cikin yanayin ɓacin rai irin wannan ba. Na ji hankalina ya sake tashi. Na san ni ce na ɓata masa rai haka irin wannan. Na tako a hankali na ƙaraso kusa da shi. Ban buɗe murfin motar na shiga ba, na ce da shi zan shiga. Amma gida za ka maida ni don ba zan koma gidan taron nan ba. Sai a lokacin na ga ya ɗansa kiransa kaɗan. Ki shigo, ni ma gidan zan tafi. Na buɗe motar na shiga na zauna a gefensa ina rufewa ya ja motar ya ci gaba da tafiya. Ni dai kallonsa kawai nake yi har na fara damuwa da halin da yake ciki, duk fushina ne. Ko wani abu ne kuma yake damunsa na daban, ban sani ba. Ina so in tambaye shi dalilin ma da zai sa ya bar gidan taron a wannan lokacin bayan ko fara taron ma ba a yi ba. Amma sai na ƙyale shi, ban sani ba ko 'yan miskilancin nasa ne ya motsa masa. Har muka isa gida bai yi mini magana ba, sai da na buɗe ƙofar motar na fito ina shirin shigewa cikin gida na ji ya ce da ni, ina son yin magana da ke Khadija. Na ja na tsaya ina sauraron sa ya buɗe ya fito shi ma. Ya mai da murfin motar ya rufe sannan ya ƙaraso wajena. Mu je falon mama, ya ce da ni. Muka jera babu mai yi wa wani magana a cikinmu. Na san na fi shi damuwa da ɓacin rai, amma yanayin da yake ciki ya dame ni. Ban saba ganinsa a hakan ba. Ya zauna kan doguwar kujera ya ce na zo kusa da shi na zauna. Ban zauna a kan kujeran ba sai na zauna a ƙasa a gaban kujeran da yake zaune. Muka ɗan yi shiru na wani lokaci sai can kuma na ji ya ce da ni Khadija. Na ɗago kaina na kalle shi ba tare da na amsa masa ba. Khadija, don Allah ki yi haƙuri, na ji duk abin da Maryam ta yi miki, don Allah ki yi haƙuri, kar ki saka shi cikin ranki ya dame ki. Na yi murmushin yaƙe na ce da shi, ai ya wuce Mu'azzam, wallahi ba zan riƙe shi a cikin raina ya dame ni ba, saboda ina da abubuwan damuwa da suka sha kan cin mutuncin da ta yi mini. Kar ka damu, ya riga ya wuce. Ya jinjina kai, to fitowar da kika yi tun farko ta mecece? Ba tare da na ɗago kaina na kalle shi ba na ce, na fito ne kawai na ɗan zagaya tunda ba a fara taron ba, idan na zauna takura kawai zan yi cikin su mama suna hirar su ta manya. Ya katse ni, to menene ya firgita ki a falon Alhaji lokacin da muka shiga, menene ya hana ki nutsuwa har kika kasa zaman falon kika fito? Na yi shiru ban amsa masa ba, ni na tabbatar duk motsina akan idon Mu'azzam yake. Khadija, kar ki manta fa, mun yi wa junanmu alkawarin bayyanar da gaskiyarmu ga junanmu ko ta wani hali ne, kuma duk rintsi duk wuya, haka ne? Na jinjina masa kai alamar cewa e. To, za ki gaya min gaskiya ko za ki karya alkawarin da kika ɗauka ne? Zan gaya maka gaskiya. Ya ce da ni to bismillah ina sauraron ki. Na sunkuyar da kai na ƙasa na soma gaya masa. Muna sanya ƙafa cikin falon Alhaji sai na ido huɗu da Hajiya. Kakarku shine na ji gabana ya yanke ya faɗi. Na razana sosai da ganinta shine har na kusan faɗuwa saboda tsoro. Ya muskuto ya gyara zamansa sosai yana fuskanta ta. Kin san Hajiyar ce? Ko kuma kamata yi miki da wata? Na santa, mun taɓa zuwa gaishe ta ni da mami da kuma Mina, amma ba a wannan gidan na yanzu muka je ba, wani gida ne na daban. Mami kuma ta gaya mana cewa ƙanwar babarta ce uwa ɗaya uba ɗaya wato yaya. Mamin ita ce ta gaya miki cewa da Hajiya da babarta uwa ɗaya uba ɗaya suke? Ita ta gaya mini kuma tabbas hakan ɗin ne, don idan ka kalli Hajiya ka kalli yaya mahaifiyar mami sai ka ce tagwaye ne, irin masu tsananin kamar nan da ba a iya bambance su. Marabarsu kawai ita Hajiya ta fi yayi ‘yar ƙiba kaɗan ta kuma fita haske, amma idan ka cire waɗannan abubuwan to ba za ka iya bambance su ba. Ya tambaye ni, to menene sunan yaya na gaskiya? Na ce da shi sunanta Saratu. Ya ranka jinjina kai sai can ya ce da ni tabbas haka ne. Tana da maɗiya sunanta Amina ko wadda take zaune a Abuja. Mun taɓa zuwa gidanta wata rana da muka je Abuja ne da Anti Fati da mama har ma da Khalid, amma fa da daɗewa sosai tun ina yaro ne. Daga nan ba mu sake zuwa ba.
Na ce da shi, Mami ita ce wannan ta Abujan nan. Dawowa Kano suka yi da zama ita da mai gidan nata, ita kaɗai ce ɗiyar yaya mace, sai ƙaninta da Allah ya yi wa rasuwa shine kawo Habun nan da nake baka labarinsa. Mu'azzam ya shiru yana tunani kusan mintuna 3 bai yi magana ba, sai da na gaji na ce da shi, bayan na fito daga gidan ne na yi niyyar zagayawa baya ne na jira ka, to amma ina fita na hangi ita Mami da ɗiyarta Mina suna fitowa daga cikin mota, don haka na saurin ɓacewa daga wajen saboda ba na son su ganni. Ya ɗago da sauri ya kalle ni, Mina, ya faɗa a hankali sai kuma ya yi shiru yana girgiza kai. Ni ɗin ma kallonsa kawai nake yi, na daɗe ina mamakin abin da yake faruwa wanda ya rikirkita Mu'azzam haka. Yanzu na sake tabbatarwa ba ni ce na ɓata masa rai ba, akwai wani abu. Mu'azzam, baka tunanin cewa lokaci yayi da ya kamata na bar gidan nan? Ya ɗago kansa ya yi mini wani irin kallo da shi kaɗai ya san ma'anarsa, na kwantar da kaina gefe. Na san dama sai mun kai ruwa rana kafin ya amince da abin da nake nufi ɗin. Mu'azzam, ka gane manufata da son barin gidanku a wannan lokacin. A kowane lokaci wani a 'yan uwanku zai iya faɗowa cikin gidan nan ya gani. Kana ganin sai a wannan lokacin ne kwatsam su mama za su san ko ni wace ce? Babu zato babu tsammani. Baka tsoron abin da zai biyo baya? Sannan baka tsoron fushin da za su yi da kai akan munafuntar su da kai? Na sha gaya maka cewa matsalar nan tamu ba mai sauƙi ba ce Mu'azzam, amma ka ƙi fahimta ta. Khadija, wai ke ba kya gano komai da zai kawo sauƙi a cikin wannan matsalar sai barin gidan nan kawai, shi kaɗai shine mafita? Na ce shi kaɗai ne mafita saboda komai daren daɗewa dole na bar shi ko ina so ko ba na so. Gara na tafi cikin girma da arziki akan tafiyar da zan yi cikin ɓacin rai bayan na tafi na bar ku da matsala. Ba za ki bar gidan nan ba Khadija, babu inda za ki, ni ma na katse shi saboda mai Mu'azzam, saboda ka shirya yin jayayya da iyayenka, saboda kuma ka ɗaura ɗamarar ƙona musu zuciya. Ya yi murmushin yaƙe sannan ya ce da ni, ban taɓa ko ɗaya ba cikin abubuwan da kika faɗa Khadija, amma ina son ki sani rayuwata tana hannun Allah. Tana cikin hukuncin da kika yanke mini. Idan kina ganin sai kin tafi kin bar ni ne za ki ji daɗi, to ba zan sake hana ki ba Khadija. Amma ki sani rasa ki zai iya zama sanadiyar rayuwata. Ya rufe idanuwansa ya shiru alamar hutawa yake yi, sannan ya sake buɗe su, ya yi murmushi ya ci gaba da cewa, zan iya jurar tashin hankalin da zan shiga wajen kokawar karɓar miki 'yancinki. Zan iya jurar kowace irin wahala ce a ƙoƙarina na in same ki. Amma ba zan iya jurewa ciwon rasa ki ba Khadija, zai iya yin sanadiyar rayuwata. Ya ƙara maimaitawa. Na durƙushe a gabansa ina rusar kuka na ce da shi, Mu'azzam, duk abin da kake so a duniya zan iya yi maka, zan iya baka idan har na mallake shi. Matsawar bai keta haddin shari'a ba, zan iya yin komai don na sanya ka cikin farin ciki Mu'azzam. Ni ma raina fansa ne a gare ka, musamman ma da tawa rayuwar ba wata mai mahimmanci ba ce sosai. Da a ce idan na zauna ɗin kowace irin wuta ce ta taso, kowane irin tashin hankali ne zai biyo baya. Daga ƙarshe a ce za mu yi nasara, a bar mu mu kasance tare har abada cikin rayuwan auren da yake mutuka raba. To, da na rintse idanuna na kawar da kaina na ɗauka Mu'azzam, na juri ko ma menene duk tsananinsa kuma duk wuyarsa har mu cimma burinmu. Saboda wannan kaɗai zan iya yi maka a rayuwa, ka san na kwatanta maka wani abu na halarci, shi kaɗai zan iya yi maka na tabbatar maka da irin ƙaunar da nake yi maka Mu'azzam, saboda duk iyakar zamanmu ban taɓa yi maka komai ba, ban taɓa baka komai ba, sai kai kaɗai kake wahala da ni, kake faɗi tashi a kaina. Ya kamo hannayena ya ɗago ni ya zaunar da ni a gefensa, ya dube ni ya ce da ni, babu abin da baki mini ba, babu kuma abin da baki bani ba. Ko kin san cewa sanadiyar zamanki cikin gidan nan a hankali ya sa na warke daga ciwon da ya tasar mini haikan? Yana ƙoƙarin illatar mini da rayuwata. Ko kin san farin cikin kasancewata cikin inuwa ɗaya tare da ke kullum shi yake daɗa mini nishaɗi da kuzari da rabon da na ji irinsa ma har na manta a rayuwa.
To menene baki yi mini ba Khadija? Menene kuma baki bani ba? Na rintse idanuwa na, hawaye suka ci gaba da ketowa gefe da gefensu. Cikin kuka nake tambayarsa, to yanzu me kake so mu yi Mu'azzam? So nake yi ki daure wa zuciyarki, ki ɗaura ɗamarar zama cikin gidan nan har sai mun ga abin da ya ture wa buzu naɗi. Ki yi saboda ni Khadija, ki dan ki kuɓutar da mu mana. Na buɗe idanuwana na kalle shi na ce da shi, idan haƙanmu kuma bata cimma ruwa ba fa? Ya girgiza kai, daga gani bai ji daɗin tambayar ba ce. Ya ce jikina yana bani za mu yi nasara, ko kowa bai goyi bayana ba, mama za ta goyi bayana, abbana zai goyi bayana, Alhaji da Hajiya kawai nake fargaba za su bani matsala Khadija. Wani tunani da ya daki ƙahon zuciyata, na dube shi na ce da shi, to amma kar ka manta da cewa gaba da gabanta ne, idan Abba da mama sun goya maka baya, Alhaji da Hajiya suka ce ba su amince ba, ka san dole ne Abba da mama su haƙura su bi ra'ayinsu, saboda ba za su so ƙetare maganar iyayensu ba. Idan har hakan ta kasance kuwa, abin dai da muke gudu shine zai faru, musamman idan ra'ayinsu Hajiya irin na yaya ne. To lallai na san dole ne mu rabu Mu'azzam, dole mu haƙura da junanmu. Ya fi mintuna 5 a zaune bai sake magana ba, kallo na kawai yake yi, ban san ko me yake tunani ba. Sai can ya miƙe ya ce da ni, zan tafi ɗakina. Ya doshi bakin ƙofa, amma yanayin tafiyarsa ya tabbatar mini da cewa Mu'azzam ba ƙalau yake ba. Na kwanta a falon mami bisa kujerar da muka zauna ne da Mu'azzam saboda na kasa tashi. Duk jikina ya yi mini nauyi, tunani ya toshe mini zuciya, ya ƙarar mini da ƙarfin jikina. A kowane lokaci ji nake yi kamar ƙirjina zai ɓalle, tamkar kaina zai buga. A haka su mami suka shigo suka same ni ina jin su, na saurin rintsa idanuwana ina yin baccin ƙarya. Saboda ba na son yin wata magana a wannan yanayin da nake ciki, sai na ji Anti Fati tana cewa, kin ganta a kwance, ko jikin ne yayi zafi? Mama ta ce, kai, Allah dai ya kyauta, yarinyar nan rabbanta da wata cikakkiyar lafiya tun da Mu'azzam ya bige ta da motar nan. Ta ƙaraso kusa da ni ina jinta tana tattaɓa jikina. Na ji ta ce, ai kuwa kin ga zazzaɓin ne sosai a jikinta. Ni kaina sai a wannan lokaci ne na gane cewa zazzaɓin ne ya sanya jikina nauyi har na kasa tashi daga inda nake zaune. Anti Fatima ta ƙaraso wurin ta taɓa wuyana ta bayan hannunta ta ce, oh ya Allah, ai kuwa dai kin ji gaba ɗaya jikin yayi zafi sosai kuwa. Mama ta zame mayafin da yake jikina ta ajiye shi a gefe tana cewa gashi ta bi duk ta kudindine jikinta da mayafi. Anti Fati ita ma ta ce, ai ko wannan yadin na jikinta ma zai ƙara mata zafi. Ta miƙe da sauri ta nufi ɗakin mama, sai ga ta nan ta dawo da 'yar ƙaramar roba da ƙaramin tawul a hannunta. Ta zauna a gefe na ta ajiye abubuwan da ke hannunta, ta sa hannu ta zuge mini zip ɗin rigana, ta ɗago ni ta zare mini hannayen rigar, ta soma jiƙa tawul ɗin cikin ruwan sanyi tana daddanna mini jikina. Na ɗan buɗe idanuwa na ƙasa-ƙasa ina kallon ta kaɗan. Ta dube ni cikin tausayawa ta ce da ni, sannu Khadija. Mama ita ma ta ce sannu mamana, Allah ya sawaƙe ya kuma baki lafiya. Na mai da idanuwa na na sake rufe su, ba na son na ci gaba da kallon su cikin damuwar halin da nake ciki. A ce dai babu dangin iya babu na baba, mutum ya rinƙa yi maka irin wannan son yana baka kulawa. Wannan kam ƙauna ce daga mai ƙudura. To amma me yasa nake zaman ƙarya da mutanen nan ne? Me yasa nake tsoron bayyanar musu da gaskiyata kuma nake fargabar rabuwa da su ne? Sai da Anti Fati ta gama goge mini jikina har tafin ƙafata sannan ta ƙyale ni. Mama ta kawo maganin zazzaɓi ta ɓalli guda biyu ta ba wa Anti Fati ta ce ta ɗaga ni ta bani na sha. Bayan na sha maganin ne na ɗan jingina jikina a kujera ban koma na kwanta ba. Kallon su nake yi suna bani tausayi, ina daɗa jin kunyarsu yana cika ni. Ba zazzaɓin ne ya fi damuna ba, abubuwan da suke damuna suna da yawa, amma mafi girma a cikinsu bai wuce kunyar su mama da fargaban abin da zai biyo bayan zaman da nake yi da su ba a yanzu, sai ko halin da Mu'azzam ke ciki a daidai wannan lokacin. Na tabbatar akwai abin da yake ɗawainiya da shi a cikin ransa, ina tsoron kar ciwon sa ya motsa masa.
Sai da na gaji da zama na sake zamewa na kwanta sosai kan kujeran. Ɗan lokaci kaɗan kuma barci ya sace ni. Sai bayan isha'i na farka, tun kafin na buɗe idanuwa na kunnuwa na suka kwaso mini hirar mama da suke yi ita da Antifati. Sai na ji Antifati tana cewa, gaskiya yarinyar nan kyakkyawa ce, son kowa ƙin wanda ya rasa, sam ba ta da makusa, amma ba na jin za su daidaita ita da Mu'azzam, don na ga tana ɗan fisga kaɗan, shi kuma gashi miskili, to yaya kenan za a yi idan biyu ta haɗu? In ba don haka ba, da na ba da shawarar cewa wannan haɗin bai yi ba, mutum marar magana mai zurfin ciki irin Mu'azzam sai ya haɗe zuciya ai ya mutu da ɓacin ran zama da macen da baya so, musamman idan tana cizguna masa, tunda ba faɗawa wani zai yi ba irin wannan, ai sai su Khalid, idan shi bai kashe ta ba, ita ma ai bata isa ta kashe shi ba. Mama ta sauke ajiyar zuciya ta ce, ni ba ma duk wannan ne matsala ta ba wallahi. Kin ga dai yarinyar nan ba sanin juna suka yi ita da shi ba, babu wani sabo tsakaninsu, kuma ba shi ya ganta da kansa ya ce yana so ba, haka kawai Alhaji ya ce sai an yi wannan haɗin. Haɗin fa ba laifi ba ne, tunda ita ma 'yar uwansa ce ai. Amma baki ga da aka yi masa maganar yadda ya kicin kicin ya ɓata ransa ba ne? Dama na san ba zai so ba, tunda akwai inda zuciyarsa ta karkata. Amma ina laifin ma idan haɗin zumuncin za a yi, Alhaji ya haɗa shi da wacce ya saba da ita. Anti Fati ta ce, to baki ji yadda Alhajin ya ce ba ne? Ya ce ta wannan auren da za su haɗa shi ne wai zai sake ɗinke barakar da aka samu tsakanin kakar yarinyar da 'yan uwa. Ita kakar sai murna take yi, uwar 'yar ma bata nuna wata damuwarta ba, amma ban ga alamun 'yar ta yi na'am da hakan ba, ko kuma ɓoyewa ta yi ne? Me sunanta ma? Mama ta tambaya. Amina, sunansu ɗaya da uwarta ai, amma Mina na ji suna kiranta, in ji Anti Fati kenan. To, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Amma ni na san za a kai ruwa rana da Mu'azzam kafin ya amshi wannan maganar. Anti Fati ta ce zan yi magana da shi, gaskiya idan baya so wallahi sai a ƙyale shi. Wannan karan dai so ɗaya Alhaji ya ƙyale mutane su bi ra'ayinsu. Ba za a tada wa da ɗana hankali ba wallahi, babu gaira babu dalili. Ya ma kamata a ce zuwa yanzu a ijiye wannan aƙidar mai jefa mutane cikin damuwa, kowa ya rinka bin ra'ayinsa. Mama ta murmushi ta ce, da a ce kuwa Alhaji zai ba wa Mu'azzam dama, to ni kuma da na sa shi ya auri yarinyar nan Khadija, wallahi raina yana son yarinyar nan, sam ba ta da matsala, kuma kin ga yadda tasu ta zo ɗaya, jininsu ya haɗu sosai. Ina ga ba zai yi gardama ba idan na ce ya nemi aurenta, sai ya samu ma ya sama wa kansa lafiya, ya rabu da wannan alaƙaƙai ɗin ma da ya manne mawa take gara shi. Anti Fati ta ce, wallahi ina ganin bayan haɗuwar jini akwai wani abu tsakanin Mu'azzam da Khadija. Mama ta buɗe baki cikin mamaki, anya kuwa Fati, me kika gani ne? Anti Fati ce murmushi ta ce, haka dai na fahimta, na tabbatar kuma zatona ba zai zama ƙarya ba, amma zan tambaye shi. Duk hirar da suke yi ina jin su, to amma sai ne bakan a wajen na ci gaba da kwanciyata kamar ban farka ba, sai dai zuciyata har rawa take yi da jin zancen su mama. Mini ‘yar uwata ake son haɗawa aure ita da Mu'azzam. Dalili kenan da yasa na ga Mu'azzam cikin wani hali kenan. Ƙurunƙus, na san wannan karan komai ya zo ƙarshe kenan tunda har maganar aure ta zo. Ai dole mu ko muna so ko ba ma so mu haƙure wa juna. Ni na san yadda ake faɗar aƙidar Alhaji, babu yanda za a yi ya janye batun auren nan da yake son haɗawa, musamman da ya ce zai haɗa ne akan wata hujja tasa, don asali dama irin wannan auren ake yi kenan a danginsu. Ko dai ka gani da kanka ka ce kana so, idan kun gama daidaita kanku iyaye su taru su yi muku aure, ko kuma iyayen su haɗa ku, amma babu wanda yake fita waje ya auri wata yarinya ba a cikin 'yan uwa ba. Mu'azzam kuwa ba zai zama daban ba, ko da kuwa za a ba shi damar ya auri ta wajen, to na san ba za a bar shi ya aure ni ba.
Ko su mama da suke cewa suna son ya aure ni don ba su ji ko ni wace ce ba ne, shi yasa suke faɗan hakan. Tun daga wannan lokacin da nake kwance na tattara gaba ɗaya ɗan zaton da nake da shi na yiwuwar aure na da Mu'azzam, na ajiye shi a gefe guda, dama can ban dace da shi ba. Ɗa tsarkakakke kamar sa sai ɗiyan gidan aure irinsa, amma ban san menene ya sa na ji hawaye na gudu daga idanuwana ba. Na ji zuciyata ta ƙuntata, na samu kaina cikin wani irin yanayi da ba zan iya misalta shi ba. To masu sauraron mu, domin jin halin da Khadija za ta ci gaba da kasancewa gidansu Mu'azzam, sai in kun biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Sadiya Muhammad Tahir, wacce ta aiko mana da littafin, Jamila Ahmad Maidamma. Abba Ibrahim shi ne mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan min shirin a faifai Muhammad Umar. Taku Salamatu Bello Abdullahi ke yi muku fatan alkhairi.